Afirka Siri ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV siri ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani warattil, da ƙa'idar tajwidi warattil, da duk salo na ƙira'a warattil, mu san shi don mai sa'a warattil. Afirka TV siri ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Warattil, shiri wanda ya saba zo muku a kowane mako. Yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu domin ci gaba da gabatar da wannan shiri mai albarka. Idan ba ku manta ba, wannan shiri ne wanda yake kawo karatun Alkur'ani mai girma da kuma abin da ya sawwaka daga cikin hukunce-hukuncen tajwidi. A satin da ya gabata mun karanta, muna cikin Suratu Saba, mun karanta aya ta 40 zuwa aya ta 48. Insha Allahu yau za mu karanta daga aya ta 49 zuwa ƙarshen sura, aya ta 54 kenan. Kenan karatun namu yau rabin shafi za mu karanta insha Allahu, sai mu rufe wannan sura mai albarka. Insha Allah idan mun gama karantawa kuma daga nan za mu ba da dama ga wanda ke da iko zai iya kiran waya domin karanta mana wannan shafi mai albarka ko kuma wani abin da ya sawwaka daga cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. Alhamdulillah. Insha Allah za mu je zuwa ga abin da ya shafi hukunce-hukuncen tajwidi kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri mai albarka. Daga daidai wannan lokacin muke ba da dama ga wanda ke da iko domin ya kira waya karanta mana wannan shafi da muka karanta mai albarka ko kuma wani abin da ya sauka daga cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul jaa al-haq. Hukuncinmu na farko a cikin wannan shafi shine mun samu harafin qaf. Harafin qaf na ɗaya daga cikin harufan da ake kaurarawa a koda yaushe, a huruful isti'la ko huruful tafkhim, su ne khussa, dabtin, qid. Idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan harufan ya samu fatha ko ya samu dhamma ko ya samu kasra ko ya samu ɗauri, a koda yaushe ana kaurara waɗannan harufa. Kuma kamar da muka yi bayani a baya, suna da matakai wurin kaurarawa. Matakin farko wanda fi kowanne tsanani wurin kaurarawa shine a samu ɗaya daga cikin harufan nan ya samu fatha kuma ya samu madda alif, kamar mu ce qa, sa, da. Wannan shine fi kowanne tsanani wurin kaurarawa. Hukuncin mu anan shine tafkhimul qaf. Hukuncin mu na biyu shine mun samu lamun mai sukun. Lamun mai sukun kuma ya danganci da yanayin inda ta zo. A nan mun samu lamun a cikin fi'ili, bi ma'ana aiki kenan. Don haka hukuncin mu a nan ya zama lamul fi'il. Lamul fi'il tana da hukunce-hukunce guda biyu. Hukunci na farko shine al-izhar, hukunci na biyu shine al-idgham. Kenan akwai inda za mu bayyana lamun mai ɗauri mu mata sukun ɗinta, Akwai inda kuma idan muka samu lamun a cikin fi'ili, fi'ili madi ko fi'ili mudari'i ko fi'ili amr, za mu shigar da ita a cikin harafin da ya zo a gabanta, shine hukuncin idgham kenan. To ta yaya zan gane, zan bambance wannan hukunce hukuncen guda biyu? Idan na samu lamun miskun, wanda kamar da malamai suka ce ana samun ta a tsakiyar kalma kuma ana samun ta a ƙarshen kalma, kamar ta zo anan, ta zo a ƙarshen wannan kalma ta ƙul. To ana lura da harafin da ke gabanta. Idan harafin da ke gaban lamun miskun, lamul fi'il kenan, idan ya kasance lamun ce ta zo a gabanta, bi ma'ana lamun ce miskun, sai aka samu lamun mai fatha ko lamun mai kasra ko lamun mai dhamma a gabanta, a wannan lokacin za a shigar da wannan lamun mai ɗauri a cikin lamun wacce take da wasali. Kamar misali, qul la as'alukum, qul la, qul, mun samu lamun mai ɗauri a gabanta kuma mun samu wata lamun mai fatha. Da haka za mu shigar da lamun mai ɗauri a cikin lamun mai fatha, sai ya zama hukuncin mu idgham lamul fi'il. Idan kuma muka samu ra, harafin ra shi ma ya zo a gaban lamul fi'il, shi ma za mu shigar da harafin lamun a cikin harafin ra. Kidan mu samu lamun mai ɗauri a gaban da, sai mu samu ra'un mai harka, mai fatha ko mai dhamma ko mai kasra a gaban lamun mai ɗauri, sai mu shigar da lamun a cikin harafin ra. Kamar misali, wa qur rabbi zidni ilma, qur rabbi, mun samu qul a gabanta, mun samu harafin ra. Maimakon mu ce qul rabbi, sai mu ce qur rabbi, kamar mu furta harafin lamun, mun shigar da ita a cikin harafin ra. Wannan shine idghamu lamul fi'il kenan. Amma idan muka samu lamul fi'il a gabanta, sai muka samu sauran haruffan da suka rage gaba ɗaya banda lamun da ra'un da muka yi bayani idgham ne, to gaba ɗayansu ana bayyana lamul fi'il. Kamar yadda ya zo a nan, mun samu harafin lamul fi'il, kuma a gaban shi mun samu harafin jim. Harafin jim kuma yana ɗaya daga cikin huruful izhar na lamul fi'il. Don haka za mu bayyana lamul fi'il, ba za mu shigar da ita a cikin harafin jim ba. Kamar yadda mai Tuhfa yake cewa, wa azhiranna lama fi'lin mutlaqan fi nahwi qul na'am, har zuwa ƙarshen baiti. Ya faɗi cewa idan aka samu lamul fi'il a gabanta, aka samu ɗaya daga cikin wannan harufan na hija'iyya banda lamun banda ra'un, to za a bayyana. Sai kawo misalin qul na'am. Qul, mun samu harafin lam, a gaban shi mun samu harafin nun, da haka za mu bayyana a lamul fi'il, sai hukuncin ya zama izharu lam al-fi'il. Qul jaa al-haqq, maddul wajib al-muttasil, saboda mun samu harafin madda a gaban shi kuma mun samu hamza. Kuma kamar da muka yi bayani a baya, idan muka samu harafin madda a gaban shi muka samu hamza, hukuncin mu zai zama maddul wajib idan ya kasance a cikin kalma guda ɗaya, kamar na zo a nan harafin madda da harafin hamza sun zo a cikin kalma guda ɗaya. Da haka hukuncin mu a nan maddul wajib al-muttasil. An ambace shi da muttasil ne saboda suna haɗe a cikin kalma guda ɗaya. Za mu ja shi harka huɗu ko harka biyar wujuban. Qul jaa al-haqq, anan mun samu hamzatul wasli. Hamzatul wasli, kamar da muka sani, ana faɗanta a wurin fara karatu da ita, amma kuma idan za a wuce karatu a kanta ba a furta ta, kamar yadda anan ba mun furta ba. Sai muka ce qul jaa al-haqq, ya zama kenan mun goge hamzatul wasli. Al-haqq wa ma yubdi'u wa ma madu tabi'i wa ma yub qalqala sughra. Qalqala, idan muka samu ɗaya daga cikin harufa guda biyar na huruful qalqala, su ne qutubu jade.
Idan muka samu ɗaya daga cikinsu ya samu sukun, ba za mu ɗaure ba'un ko ƙafun ko ta'un ko dalun ba ko jimun, sai dai mu ba za mu wasali ba, kuma ba za mu ɗaure su baki ɗaya ba. Idan ya zo a tsakiyar kalma kamar ya zo a nan, hukuncin zai zama ƙalƙala sughra. Idan kuma ya zo a ƙarshen kalma ne inda za a yi waƙafi a kansa, kamar za mu gani a ƙarshen wannan aya, zai zama ƙalƙala kubra. Da haka hukuncin mu a nan shine ƙalƙala sughra. Wa ma yubdi'ul batil, al batil izharu lam al qamariyya ba mad tabi'i. وما يبدئ الباطل وما يعيد، وما مد الطبيعي، وما يعيد مد العارض للسكون. A gaba kuma mun samu hukuncin qalqala. Harafin dal mun samu wasalin damma ya zo a kansa, amma kasancewar harafi ne wannan za mu tsaya a kansa, kamar yadda muka sani a yaren Larabci, duk harafin da ya zo a ƙarshe ba a furta wasalin da ke kansa, sai dai a mishi ɗauri. Da haka nan harafin dal, tun da tsayawa za mu yi, ba za mu mishi damma ba, sai mu mishi as-sukun. Da haka hukuncin mu sai ya zama qalqala kubra, saboda harafin dal yana ɗaya daga cikin harufa na qalqala qutubu jadi. وما يبدئ الباطل وما يعيد، قلقلة كبرى. قل إظهار لام الفعل، كما muka bayani a baya, mun samu lamun a gaban shi, mun samu harafin hamza. Harafin hamza kuma na ɗaya daga cikin harufan izhari na lamul fi'il. Qul in dalaltu, al-ikhfa'ul haqiqi. Ikhfa'ul haqiqi, idan muka samu nunu sakina ko muka samu tanwini, fathatani ko kasaratani ko dammatani, a gaban shi muka samu ɗaya daga cikin haruffa guda 15 da malamai suka ware suna al-ikhfa, idan muka samu ɗaya daga cikinsu, za mu ɓoye nunu sakina a cikin wannan harafin. Ɗaya daga cikin harafin akwai harafin dad kamar da zo a nan. Na haka za mu ɓoye harafin nunu sakina a cikin harafin dad, kuma za mu yi gunna. Kuma kamar yadda muka sani, tunda harafin dad yana ɗaya daga cikin harufan da ake musu tafhimi, za mu yi tafhimi, za mu kaurara gunna, sai mu ce qul in dalaltu, qul in dalaltu, tafhimul gunna kenan. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi. Fa inna nunul mushaddada hukmuha izharul gunna. Kamar da muka sani, duk inda muka ga harafi da aka sami shi shadda, to abin da ke nunawa kenan asalin shi harufa ne guda biyu, sai aka haɗa su wuri ɗaya suka zama harafi guda ɗaya mai shidda. Don haka anan nunun guda biyu ce, nunun mai ɗauri a farko mai sukun da kuma nunun mai wasali a gaba, sai aka haɗa su wuri ɗaya. Don haka a wurin faɗa za mu yi gunna mai harka biyu. Qul in dalaltu fa innama adillu, maddul jaiz al-munfasil. Ya zama maddul jaiz al-munfasil saboda mun samu harafin madda na alif a gaban shi, kuma mun samu hamza. Amma kasancewar ya zo a cikin kalmomi guda biyu daban-daban, sai bai zama maddul wajib ba, sai ya zama maddul jaiz al-munfasil. Shi ma za mu ja shi ja huɗu ko ja biyar ko ja biyu. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، علامة الطبيعي على نفسي شما هكا. وإن اهتديت، وإن اهتديت. Kamar yadda muka sani cewa idan aka samu harfa guda biyu a wuri ɗaya masu ɗauri, ba sa karantuwa a yaren Larabci, sai dai a goge ɗaya daga cikinsu ko kuma a yi wa ɗaya daga cikinsu wasali. Don haka a nan mun samu nunu sakina, a nunun na nunu sakina a gabanta, kuma aka samu harafin ha, ita ma hawa tana da ɗauri. Kuma gashi mun samu hamzatul wasli, kenan harufa ne guda uku masu ɗauri a wuri ɗaya. Shi dama hamzatul wasli mun san cewa idan mun same ta a tsakiyar kalmar za mu wuce karatu a kanta, za mu goge ta ne a karance. Da haka yanzu hakan ya sa sai harafin nun, tunda an samu haruffa guda biyu masu ɗauri a wuri ɗaya, Sai aka mata kasara. Maimakon a ce wa in ihtadaitu, sai a ce wa in ihtadaitu. Iltiqa as-sakinaini kenan. Wa in ihtadaitu fabima yuhi, fabima madu tabi'i, fabima yuhi ilayya maddul jaiz al-munfasil. Mun samu harafin madda a gaban shi, mun samu hamza a cikin kalmomi guda biyu, hakan yasa ya zama maddul jaiz al-munfasil. Za mu ja shi ja biyu ko ja huɗu ko ja biyar. Fabima yuhi ilayya rabbi. Idan mun yi waƙafi a nan, hukuncinmu ya zama maddul tabi'i ko maddul asli. Amma idan za mu haɗa shi da harafin da ke gabansa, sai ya zama maddul ja'iz al-munfasil, saboda harafin madda muka samu kuma a gaban shi muka samu hamza. Fabima yuhi ilayya rabbi innahu, inna النون المشددة حكمها إظهار الغنة, wanda mun yi bayanin ta a baya. Innahu sami'un, innahu maddu sila as-sughra. Maddu sila idan muka samu, za mu gane ta idan muka samu ha'ud damir. Ha'ud damir, ha'un wacce take wakiltan suna, kamar yadda za mu gani a nan, inna Allaha sami'un qarib ne, amma kasancewar ba a kawo sunan Allah ba, sai ha'un ta wakilta sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Da idan muka samu ha'ud damir a bayanta, dole a samu harafin da ke bayanta ya zama harafi ne mai wasali, harafin da ke gabanta shi ma ya kasance harafi ne mai wasali, kuma ita ma ha'un ta kasance harafi ce ita ma mai wasali. A wannan lokacin hukuncin mu zai zama maddu sila. Maddu sila shi ma ya kasu kashi biyu: akwai maddu sila sughra, akwai maddu sila kubra. A nan hukuncin maddu sila sughra ne, sabida idan muka samu ha'ud damir wacce ta cika wannan sharuɗan, ya kasance tana da wasali, harafin da ke bayan tana da wasali, harafin da ke gaban tana da wasali. Idan muka samu haka, to sai mu lura da harafin da ke gaba. Idan harafin da ke gabanta hamza ce, a wannan lokacin hukuncin zai zama maddu sila kubra. Amma idan ba hamza ba ce, ɗaya ne daga cikin sauran harafan gaba ɗaya da suka rage tun daga ba'un har zuwa ya, hukuncin mu zai zama maddu sila sughra. Za mu ja shi harka biyu kaɗai, ba kamar maddu sila kubra ba. Da haka a nan sai mu ce innahu sami'un. Innahu, yana za mu gane shi a cikin Alƙur'ani shine za mu ga an yi wawun ƙarama a gaban ita wannan hawun ɗin. Idan ba ha'u damir ba ce, ba za a sa wannan wawun ƙarama ba. Innahu sami'un qarib, sami'un qarib, al-ikhfa'u al-haqiqi, saboda mun samu tanwini na dammatani a gaban shi, muka samu harafin qaf. Harafin qaf kuma ɗaya daga cikin haruffa guda 15 na al-ikhfa al-haqiqi. A nan ma za mu kawar gunna, saboda harafin da ya zo a gaban gunna harafi ne ɗaya daga cikin harafin da ake musu tafhimi, harafin qaf. Da haka sai mu ce innahu sami'un qa, sami'un qarib. Harafin qaf, tafhimul qa, sami'un qarib ya zama maddul arid lissukun, kasancewar ya zo a ƙarshen kalma. Sami'un qarib, ƙalƙala kubra, saboda harafin ba'un na ɗaya daga cikin haruffan da ake musu tafhim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka da shigowa.
Barka malam.
Na'am, masha Allah.
Abu Rumaila ne daga Najeriya.
Masha Allah, barka da shigowa. Na'am. To insha Allah malai idan an samu dama sai a ƙara kira. Allah subhanahu wa ta'ala ce innahu sami'un qarib. Harafin ba na ɗaya daga cikin harfa guda biyar na ƙalƙala. Da haka hukuncin ma'ana shine ƙalƙala kubra. Ya zama ƙalƙala kubra saboda ya zo a ƙarshen kalma. Innahu sami'un qarib. Walau tara, walau maddul lin, Walau tara idh fazi'u. Harafin ra'un shi ma na ɗaya da cikin harufan da ake kaurarawa, amma shi ba ko da yaushe ba. Baya cikin wancan haruffan da muka kawo a baya na khussa, daqtun, qiz, huruful isti'la. Amma shi harafin ra'un ana kaurara shi a wasu lokutan, wasu lokutan kuma ana siranta shi. Idan harafin ra'un ya samu fatha ko ya samu damma, wannan ana kaurara shi. Na'am. Idan harafin ra'un ya samu fatha ko ya samu damma ana kaurara shi, amma idan kuma ya samu sukun ana lura da harafin da ya zo a bayansa. Za mu je hutu rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah za mu ɗaura inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani.
Abokaina yara, ku kasance da tashar Afirka TV 3 a cikin shirin Yara Manyan Gobe kai tsaye a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 3 daidai agogon Sudan, ƙarfe 4 daidai agogon Makkatul Mukarrama, domin samun nishaɗi, ilimi da dai sauransu. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. Abokaina, mu sha kallo lafiya.
Sunana Bilkisu Sabi'u. 'Yan wasa mu fito wasa.
Za ku kalli wasan yara yara, ku biyo mu ku sha kallo. Masu wasa ku shigo.
Domin nishaɗi, ilimi da kuma wasa ƙwaƙwalwa. Ku kasance da tashar mu ta Afirka TV 3 a cikin shirinta na fagen gasa kai tsaye a dukkanin ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 daidai agogon Makkatul Mukarrama. Ta yadda wannan shiri ya zo muku da wani sabon salo, idan kun zaɓi tambaya za a kawo muku amsoshi kala daban-daban ta yadda sai dai kawai ku zaɓa ku darje. Suratu Naba'i. Wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin wace sura take?
A fatin Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha, Malama Habiba, kin tabbatar?
Eh.
To, bari mu ji daga alƙalan musabaka. Afirka TV 3, tafarkin rayuwa. A sha kallo lafiya.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Barkanmu da sake dawowa bayan mun je hutun rabin lokaci. Insha Allah za mu ƙara nananta wannan shafi namu mai albarka kafin mu ci gaba da bayanin tajwidi kamar yadda muka fara. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa kuna da daman ku kira waya domin ku karanta mana wannan shafi mai albarka ko kuma wani abun da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani mai girma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. Alhamdulillah. Idan ban manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci muna cikin ayan mu ta uku a cikin wannan shafi mai albarka, inda muke bayanin hukuncin ra, harafin ra'un. Muka ce yana da hukunce-hukunce guda biyu: ana kaurara harafin ra'un a wasu halaye, kuma ana siranta shi. Idan aka samu harafin ra'un ya samu fatha ko ya samu dhamma, wannan zance guda ɗaya shine ana kaurara shi, amma idan ya samu kasara kuma akan siranta shi. Idan kuma harafin ra'un ya samu ɗauri, ya samu sukun kenan, to ana lura da harafin da ke bayansa. Idan harafin da ke bayansa harafi ne mai dhamma, za a kaurara harafin ra. Idan harafin da ke bayansa harafi ne mai fatha, shi ma za a kaurara shi. Idan kuma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل للمطففين الذين إذا اختالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم.
Na'am. Malam Yaqub, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna walau tara idh fazi'u. Na'am, muna cikin bayanin harafin ra. Idan harafin ra'un ya samu sukun, ana lura ne da harafin da ke bayansa. Idan harafin da ke bayansa ya samu fatha ko dhamma, za a kaurara harafin ra. Idan kuma harafin da ke bayansa ya samu kasara ne, a wannan lokacin za a siranta harafin ra, kamar da muka sha kawo misalai a baya. Allah ya ce walau tara idh fazi'u, maddul ja'iz al-munfasil, saboda mun samu harafin madda a gaban shi kuma mun samu hamza, amma kasancewar sun zo a cikin kalmomi guda biyu, hakan ya sa hukuncinmu ya zama maddul ja'iz al-munfasil. An kira shi da maddul ja'iz ne saboda wasu daga cikin malaman ne su ganin cewa za a ja shi ja huɗu ko ja biyar, akwai wani suke ganin za a ja shi ja biyu, kamar yadda maddul wajib yake ba, wanda shi ba a jan shi ja biyu, sai daga ja Ja huɗu ko ja biyar. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت، فزعوا مد الطبيعي، فلا فوت شمهك فوت مد اللين، فلا فوت وأخذوا مد الطبيعي من مكان، من مكان. Hukuncin na ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen nunu sakina shine al-idgham. Idan muka samu, kamar da muka sani a baya cewa nunu sakina tana da hukunce-hukunce guda huɗu, akwai al-izhar, al-idgham, al-iqlab, al-ikhfa. Idan muka samu nunu sakina ko muka samu tanwini a gaban shi, sai muka samu ɗaya daga cikin huruful idgham, su ne yarmaluna, hukuncin mu zai zama al-idgham. Na'am. Na'am.
Fara.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إني ضللت فإنما يدل على نفسي وإن اتبعت فإنما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فرحوا
Na'am.
ولو ترى إذ فرحوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقال
Na'am. وقالوا آمنا به.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
نعم.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
نعم.
وحيل بينهم وبين ما يشتهي كما
وبين ما يشتهون. Na'am. Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi da wannan karatu. Allah ya sanya shi a cikin mizanin ayyukanmu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau tara idh fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makan. Na'am. Muka ce nunu sakina tana da hukunce hukunce guda huɗu. Daga cikin wannan hukunce hukuncen akwai al-idgham. Idan muka samu nunu sakina ko muka samu tanwini a gaban shi, muka samu ɗaya daga cikin huruful idgham guda shida, su ne aka haɗa cikin kalma ta yarmaluna, a wannan lokacin hukuncin mai zama al-idgham. Malamai suka ce idgham shi ma ya kasu kaso biyu: akwai al-idgham bi gunna, akwai al-idgham bi ghairi gunna. Sai aka raba haruffan gida biyu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. برا.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Idan an samu dama sai a ƙara kira a ƙara samu na wannan karatu mai albarka. Na'am. Sai aka kasa huruful idgham gida biyu. Guda huɗu daga cikinsu da nun, harafin nun da harafin ya da harafin mim da harafin yanmu da mim. Wannan harufan guda huɗu, idan aka samu ɗaya daga cikinsu ya zo a gaban nunun sakina ko ya zo a gaban tanwini, a wannan lokacin hukuncin ya zama al-idgham bi gunna. Za a shigar da nunun sakina a cikin harafin nun ko a cikin harafin mim ko a cikin harafin waw ko a cikin harafin ya, kuma za a yi gunna. Amma idan aka samu nunun sakina ko tanwini a gaban shi aka samu harafin ra ko harafin lam, guda biyu da suka rage kenan. Na'am.
Fara.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Masha Allah, Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Harufan mu guda biyu da suka rage na al-idgham, idan aka samu nunun sakina ko aka samu tanwini a gaban shi, aka samu harafin lam ko harafin ra, a wannan lokacin ba za a shigar da harafin ba kuma ba za a yi gunna ba, ya zama al-idghamu bi ghairi gunna. Amma sai malamai suka ce kuma shi al-idghamu bi gunna yana da wani sharadi, dole sai ya kasance a samu nunu sakina da kuma ɗaya daga cikin wannan haruffan guda huɗu na yanmu. Na'am. Wa alaikum salam.
Sunana Mama Ahmad daga Najeriya.
Na'am. Malam Ahmad, barka da shigowa.
Yauwa.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Na'am.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل.
Mm.
إنهم كانوا في شك مريب. الحمد لله.
Masha Allah. Mama Ahmad, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sanya shi a cikin mizanin ayyukan mu baki ɗaya. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau tara idh fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib. Min makan, mun samu nunu sakina a gabanta, mun samu harafin mim. Harafin mim kuma na ɗaya daga cikin harufa guda huɗu na al-idghamu bi gunna, don haka za mu shigar da nunu sakina a cikin harafin mim sai mu yi gunna. Wa ukhidhu min makanin, maka madu tabi'i, makanin qarib, al-ikhfa'u al-haqiqi. Mun samu nunu sakina a gabanta, mun samu harafin qaf, kuma kamar da muka ce nunu sakina tana da hukunce hukunce guda huɗu. Ɗaya daga cikin hukunce hukuncen shine al-ikhfa. Al-ikhfa yana da haruffa guda 15, wanda idan aka samu ɗaya daga cikinsu a gaban nunu sakina ko a gaban tanwini, za a ɓoye nunu sakina a cikin wannan harafin. Daga cikin wannan harafin guda 15 akwai harafin qaf, shine muka samu a nan a gaban nunu sakina. Don haka za mu ɓoye nunu sakina a cikin wannan harafin, kuma za mu yi gunna. A yayin yin gunna kuma za mu kaurara gunna. Me yasa? Sabida harafin da ya zo a gaban gunna na harafin qaf na ɗaya daga cikin harufan da ake kaurarawa na huruful isti'la. Da haka sai mu ce wa ukhidhu min makanin qarib. Qarib bandul ard lisukun, qarib qalqala kubra, wanda mun yi bayanin su a baya cewa sun kaso kaso biyu.
Wa qalu wa qamatu tabi'i da kuma tafkhimul qaf. Kamar da muka faɗa a cewa kaurara harfan nan da ake kaurara a koda yaushe yana da matakai. Matakin da fi kowanne tsanani wurin kaurarawa shine a samu ɗaya daga cikin wannan harfan na khussa daqtin qid, kuma ya kasance harafin da ya zo a gaban harafin madda ne. Kamar da zuwa nan qa, za mu tsananta wurin kaurarawa. Wa qalu amanna, maddul ja'iz al-munfasil, saboda mun samu harafin madda a gaban shi, mun samu hamza kuma a cikin kalmomi guda biyu, shi yasa hukuncin mu ya zama maddul ja'iz al-munfasil. Za mu ja shi ja biyu ko ja huɗu ko ja biyar. Amanna, a maddul badal. Maddul badal yana kamanceceniya da maddul tabi'i, sai dai kuma suna da bambanci. Maddul tabi'i malamai suka ce shine a samu ɗaya daga cikin huruf alhija'iyya tun daga ba har zuwa ya, ya zamto wannan harafin yana da wasali, fataha ko kasra ko damma. Idan fataha yake da shi, ya kasance harafin da ya zo a gaban shi madda alif ne, al'alifu sakina kenan, al-maftuhu ma qablaha. Idan kuma harafin damma yake da shi, kasance wawun mai sukunci a gaban shi, alwawu sakina al-madmumu ma qablaha. Idan kuma kasra wani harafin ke da shi, kasance ya'un ce a gaban wannan harafin, alya'u sakina al-maksuru ma qablaha. A wannan lokacin shine maddu at-tabi'i ko maddu al-asli. Amma shi maddul badal, hamza za a samu a gaban hamza, kuma sai a samu madda alif. Maddu tabi'i a samu ɗaya daga cikin huruful hija'iyya tun daga ba'un har zuwa ya. Maddul badal kuma a samu ita hamza, a gaban hamza kuma a samu madda alif. Wannan shine maddu al-badal, shi ma ana jan shi ja biyu. Misali amanna, innal ladhina amanu da sauransu, wanda mun wuce misalai ire-iren su a baya. Wa qalu amanna, nunu sakina, nunu mushaddada hukumuha izharul gunna. Za mu bayyana gunna a wurin yin nunun, saboda harfa ne guda biyu aka haɗe a wuri ɗaya suka zama harafi guda ɗaya mai shadda. Wa qalu amanna bihi, amanna bihi, maddul amanna bihi ya zama maddu sila, maddu sila sughra, wanda mun yi bayanin shi a baya cewa idan aka samu ha'ud damir, aka samu harafin da ke gabansa ya kasance hamza ne, ya zama maddu sila kubra. Idan kuma sauran harufan ne gaba ɗaya aka samu ɗaya daga cikin su ya zo a gaban ha'ud damir, ya kasance maddu sila sughra. Idan kuma malamai suka ce kuma ka'idar shine ya kasance ita ha'ud damir tana da wasali, harafin da ke bayansa na da wasali, kuma harafin da ke bayansa shi ma yana da wasali. Wa qalu amanna bihi wa anna lahum at-tanawushu min makan. Maddul hukuncin mu na nunu sakina ya zama al-idgham bi gunna, min makanin ba'id, makanin ba'id. A nan ma mun samu ɗaya daga cikin hukunce hukunce nunu sakina shine al-iqlab. Iqlab kuma harafi guda ɗaya yake da shi, shine harafin ba. Idan muka samu nunu sakina ko muka samu tanwini fathatani ko kasratani ko dhammatani, a gaban shi muka samu harafin ba, a wannan lokacin za mu juya harafin nunun daga nunu ya koma harafin ba'un, kamar ne zo a nan: wa anna lahum at-tanawushu min makanin ba'id, makanin ba'id. Mun juya harafin nun ya koma harafin ba, kuma shi ma za mu yi gunna harka biyu. Min makanin ba'id, maddul arid lissukun. Sannan kuma mun samu hukuncin qalqala wanda muka ci tana da harufa guda biyar, qutubu jade. Idan aka samu ɗaya daga cikinsu ya samu sukun, ba za a ɗore gaba ɗaya ba, kuma ba za a saki harafin baki ɗaya ba. Ana nuna mun cewa lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri ya gabato, za mu dakata a nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sada mu mako na gaba, za mu shiga Suratul Ahzab insha Allah. Abin da muka karanta daidai a cikin wannan sura mai albarka da sauran surori, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin ladan. Kurakurai kuma da muka yi, Ƙarancin ilimi ne. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama hujja a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zama mai ceto a gare mu zuwa gidan aljanna a ranar tashin alkiyama. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Afirka TV 3 ke kawo shiri na Alkur'ani warattil. Domin mu san Ƙur'ani warattil, da ƙa'idar tajwidi warattil, da duk salo na ƙira'a warattil, mu san shi don mai sa'a warattil. Afirka TV 3 ke kawo.